Kana yin wasu abubuwa baka san da cewa ibadu bane, to wannan ba ibadu bane har ga Allah. Amma ka sa su a tunaninka cewa kaza din da nake ibada ce, to wannan ibada ce har ga Allah. A ga niyya, innamal a'mal binniyat. Duk abu dan uwa musulmi sai ka kudurce shi a zuciyarka cewa kaza da nake ibada ne. Idan mutum ya kaza da kaza ya kudurce a zuciya, haka ɗin ma zai samu lada mai ɗimbin ya. In babu wannan to babu abun ya tafi abu kuma. To da haka musulmi, ku ji tsoron Allah, ku yawaita neman ilimi. Neman ilimi shi zai karantar da ku irin waɗannan ababen. Haka manzon Allah ya ce, duk wanda ya sa kansa neman ilimi, Allah zai albarkaci rayuwarsa. Kuma ya ce, man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ya nufaje da alheri zai wayar da kansa ta fuskar addini. Kenan wanda Allah bai wayar da kansa ta fuskar addini, Allah baya son ka da alheri. Da haka kama kanka qiyamul layl, kama kanka gidan dogo malam, shaytan fa ya yaƙi da yawa, ya raba su da ilimin addini. Wasu ɗin ba ma raba su ba, faɗa ma suke da abu. Kaga wannan mutum ya ɗauki biyu ya ɗora a kansa mana, shi bai je ba kuma yana faɗa da abun. Kaga abun yana da yawa a kansa mana. Allah sa mu gane. Banda nauyin da zaka sabke, kuma neman ilimi ibada ce mai girman gaske, wanda cikin ibadunka babu ibadan ta kai neman ilimi. Dan annabi ta duk wanda yake neman ilimi to kamar yayi hajji ne al-mabruk. Hajji al-mabruk wa laysa lahu jaza illa aljanna. Amma fa sai ka tsarkake niyyarka in kai dan Allah. Me yi dan Allah? Ka nemi ilimi dan ka kori jahilci a kanka, kuma ka isar da sako gaba. Wannan shine mi talab al-ilm liwajhi Allah. Da haka Imam Ahmad yake cewa al-ilmu la ya'diluhu shay liman sahhat niyyatuhu. Ilimi babu cikin ibadunka ibadan za ta kama kafar ilimi, amma ga wanda niyyarsa ta inganta. Me ingantar niyya? Ka neme shi dan ka kori jahilcin ka fama da shi, ka isar da sako gaba. To idan ka neme shi irin wannan malam, zaka samu lada mai dimbin ya a gurin Allah, babu wanda ya sai kama kafarka. To dan wa musulmi, dan Allah a ce zaka samu duk neman ilimin da zaka samu lada kamar kayi hajji nagari, wanda irin wannan hajjin bai da wani sakamako sai aljanna. Kullum ana barin ka malam, dan Allah wannan ai malam ba tuna cikin lamarinka. Yanzu kamar a ce 'yan kasuwa ne, kullum za ku je ku baje koli malam, za ku samu, na'am, duk wanda ya baje koli a rana ta kaza da kaza zai samu miliyoyuka. Kai ka ce ba na tafiya ni. Na'am, mutane kullum suna kwasan miliyokan da kai ka ce kai su tafi, ni dai ina inna hahuna. Dan Allah wannan akwai hankali tare da shi.